Ya Allah, ka kawo ɗauki. Ya Allah, ka kawo ɗauki, ya Allah, ga al'ummar musulmi, musamman a Gaza da Filistin da duk faɗin duniya baki ɗaya. Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi. Allah ya ji kan waɗannan mutum 500 ko fiye da 500 da ba su ji ba, ba su gani ba, a asibiti suna jinya, aka kashe su. Da godiya masu ɗimbin yawa cikin tawalu da ƙasƙantar da kai sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke faɗi yana bayyana mana tsananin adawa da ƙiyayyar Yahudawa da mushrikai akan musulmi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, wallahi za ka samu mafi tsananin ƙiyayya da adawa ga musulmi su ne Yahudawa da mushrikai. Duk inda ka kai ka kawo, ba za ka taɓa samu ba. Shi yasa abin yake bayyana, kake gani ƙarara, don ka gane gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda ya bayyana mana dalilin ko dalilan ƙiyayyar Yahudawa ga musulmi. Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka faɗa musu, ya kuma zuwa littafi na Yahudu da Nasara, wai me yasa kuke ƙin mu ne, kuke tsangwamar mu, kuke tsanar mu, kuke mana ƙeta, in ba dan mun ba da gaskiya da Allah ba, da abin da aka saukar gare mu, da abin da aka saukar kafin abin da aka saukar gare mu? Amma mafi yawan ku fasikai ne, mutanen banza ne, ashararai ne, mugaye ne, macuta ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, ka faɗa musu, bana ba ku labarin mafiya sharrin sakamako a wurin Allah ba, wanda Allah ya tsine masa kuma ya fushi da shi, kuma ya la'ance su, ya tsine musu, ya shafe su, suka zamanto birrai da aladu, kuma ya sanya su suka koma bautar ɗagutu. Wa'annan su ne mafi sharrin matsayi kuma mafi ɓata akan wato hanya. Na kuma shaidawa fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, zaɓaɓɓensa, kuma annabin shiriya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana bishara ta cewa lokaci ya kusa zuwa da za a ukkuko a tuge Yahudawa daga doron ƙasa, ga wanda Allah ya kai shi lokacin zai gani. Annabi ce ba za a yi tashin kiyama ba har sai musulmi sun yaƙi Yahudawa, kuma musulmin su kashe Yahudawan, har akwai lokacin da Bayahude zai gudu ya ɓuya a bayan dutse ko kuma bishiya. Sa'an nan dutsen ko bishiyar ce, "Ya kai musulmi, ya kai musulmi, ya bawan Allah, zo, bayana akwai Bayahude, kashe shi." Sannan ya kashe shi. Sai wata muguwar itaciya da ake ce mata gharqad. Allah tsare mu da munafirci. Wato kaga munafirci wato mugun abu ne. Wato har abubuwa kamar itatuwa ma suka yi, Allah ya tsare mu. Yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah. Babu shakka duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana kawo masa mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah kan sanya masa mafita kuma ya zo masa da arziki ta inda bai taɓa tsammani ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi cikin al'amuransa. Duk wanda ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, zai kankare masa zunubansa kuma ya girmama ladansa. ‘Yan uwa musulmi, fassarar khutbar mu ita ce, wato a yau ita ce, ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana babban ɗauki da gudumawa ga musulmi a Gaza da kuma Filistin. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, don girman rahmarka, ya Allah, don kyawawan sunayenka da sifofinka maɗaukaka, muna roƙonka gudumawarka, ya Allah, gudumawarka, ya Allah, ga musulmi a Gaza da Filistin. ‘Yan uwa musulmi, babu shakka wannan kai hari na dabbanci, na cuta, na ƙeta da zalunci da ƙetare iyaka na Yahudawa bai gushe ba, suna ta kai hari har safiyar nan, suna ta kai hari a Gaza da wato Filistin, da suke kashe wanda ba su ji ba, ba su kuma gani ba, kuɓutattu, sun ruguza kusan Gaza baki ɗaya. Inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin laifukan da ba za mu taɓa mantawa da su ba, kuma ba za a yafe wa Yahudawa ba, kwana 2 da suka wuce, inda suka je suka yi ruwan bama-bamai ga wani asibiti da ake ce masa asibitin Ahali a Gaza, inda suka kashe mutum fiye da 500. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Fiye da mutum 500, majinyata, mata, ƙananan yara, haka suka sha jininsu, suka yi rugu-rugu da ƙasusuwansu, suka kyakketa namansu, kuma suka ƙona su. La ilaha illallah. Sa'an nan musulmi bai jin ma wani ba cikin zuciyarsa, bai ji ya motsu ba. To duk wanda bai wannan ba, in zuciyarsa bata mutu ba, to ta kusa mutuwa. Ya ji wannan bai damunsa, bai wani abu da yake damunsa a cikin haka, to dama an kai wurin kenan inda kuma to za a yi ta mana abin da aka ga dama. Babu shakka wannan dabbanci da wannan zalunci da wannan keta ya kamata ta wajabta a jawo Isra'ila kotun duniya, ta gamu da fushin kotun duniya, kuma a yanke mata hukunci sakamakon abin da ta kaddamar. A yi haka domin me? Wannan wato cin amanar yaƙi ne, kuma wato yaƙi ne wanda dabbanci, babu mutuntaka ta 'yan adam a cikin wato wannan. Ya Allah, muna roƙonka ɗauki nan kusa da taimako ga musulmi a Gaza da Filistin da shauran kuma wato wurare. Ina duniyar mu take a yau? Duniya ta ɗimauce, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗimauce. Ina uwar gulman duniya, uwar gumai da duniyar da take farfagandar tsare 'yancin mutane da martaba da jininsu, Amurka, yau tana ina? Balkunji ta fito, shugabansu ya tafi, yana ne yana tangaɗi kamar zai faɗi. Allah ya mana maganinsa. Ya je ya ce suna tare da Isra'ila, zai kawo mata abin nan. In ban da lalacewa kuma a nan wai sakataren harkokin ƙasashen waje wa kuma ya tafi ƙasashen Larabawa ya ce musu me? Wasu irin mutane ne mu, wasu irin mutane? Wai ya je shi ma sai da ya ce zai ɗin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tawfiki, kuma suka ce ba wato za a yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta motsa, ƙasashen Turai da na Asiya da na Afirka da ko'ina suna Allah wadai da wannan tsiyataku da wannan sharri, suna Allah wadai, ba su yadda. Kuna gani har ma an samu wani jami'i a cikin gwamnatin shugaban Amurka ne da ya ce kashi ya fita, ba zai iya riƙe wannan ba, zai iya kuɗin dina wannan a cikin wato zuciyarsa ba. Kun gama Yahudawa da kansu, akwai Yahudawa da kansu masu Allah wadai da wannan, suna kuma la'antar wannan, suna tsine masa, suna tsine wannan abu. Yan uwa musulmi, ya za ka yi da mutanen da Allah ya tsine musu, ya yi fushi da su, ya tsine musu, ya shafe su, suka zamanto birrika da aladu, suka zamanto masu bautar ɗagutu? Ya za ka yi da mutanen da zukatan sun ƙeƙashe kamar dutse? Kai, sun ma zukatansu sun fi dutse ƙeƙasa, tunda Bayahude ko jinjiri zai yanka shi ya kashe shi. Ko jinjiri in dai na musulmi ne, to wallahi ya samu dama zai yanka shi, zai kashe shi. Bai barin tsoho, bai barin ja, ba wanda yake bari sai ya kashe shi. Allah sarki, ai mugun laifin waɗannan mutanen tsoho ne, tintini ba su da kunya, domin dama wanda bai da kunya bai da imani. To Allah ma ba su bari ba, sun zagi Allah, sun yi masa izgili, sun yi wa annabawansa izgili. Wani lokacin su tuhumce shi, su ce hannunsa wato ƙanƙamo ne, Allah bai kyauta. Wani lokaci su ce Allah matalauci ne. Allah ya la'ance su bisa wa'annan mugayen maganganu. Bal izgili ma suka ce, kai Musa, kai ka ce Allah ko? To ba za mu ba da gaskiya da kai ba sai ka nuna mana Allah kuru-kuru ma mun gan shi. La ilaha illallah. Wannan shine Bayahudi, wannan ƴaƴan wa'annan wanda duk duniya kafirai Ina ma wato ina kaza a cin danko kuma me ya kawo kuma Sunak, shugaban Ingila, ɗan Indiya, su ma wanda ƙasarsu ta ɗanɗani kuɗar mulkin mallakan Turawa, uwar gumai da duniya ta farko Ingila, yau tana ina? Ita ma tana ji ita tana ta wayo ina za ta sa kanta. Wa shi ma ya zo ya kawo ziyarar ƙarfafa da irin wannan. Wai shin ma kana sauraron labarai ka ji irin wannan abubuwan? Kuma in ka ji, watakila shan shayi kake ko kana cin Indomie ko kana dariya, abin ba zai sosa ka ka ji abin yayi muni ya taba ka ba. Yan uwa musulmi, suka ce, kai Musa, ka nuna mana Allah ma mu ganci dan kai ba din ba mu yadda da kai ba. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah ya ji masu cewa Allah talaka ne kuma su mawadata ne. Allah ce mana da sannu za mu rubuta abin da suke faɗi da kuma kashe annabawa da suke ba tare da wato wani haƙƙi ba, kuma za mu ji ɗanɗani azaba ta gobara. Duk irin wa'annan, Imam Ibn Kathirin rahimahullahu tabaraka wa ta'ala inda ke tafsirin wato ayar da take faɗi, kaga waɗanda suke kafirta a ayoyin Allah, kaga waɗanda suke kafirta da ayoyin Allah, kuma masu kashe annabawa babu wata hujja ko haƙƙi, kuma suke kashe malamai, har malamai ba su bari ba ko malami. Shi yasa yanzu har malami suna bin malamai su kashe su, ko kuma su ba da kwangila a je a kashe shi. Don haka malamai masu wa'azi, masu shiryarwa, to wa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi musu zambocin ba su labari ba a kina aka yi musu da azaba mai raɗaɗi. Ibnu Kathir yake cewa, kamar yadda ya kawo cikin wata riwaya yake faɗi ko ƙauli ko asar, cewa a rana guda Yahudawa sun kashe annabawa 300. La ilaha illallah. Dan karkata ɗari annabawa guda 300 da safiya suka kashe su, suka share wurin, suka ƙona, suka zubar. Yamma kuma aka zo aka ce a zo a ci kasuwa. Wannan shine bai Yahudi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka kawo ɗauki. Ya Allah, ka kawo ɗauki, ya Allah, ga al'ummar musulmi, musamman a Gaza da Filistin da duk faɗin duniya baki ɗaya. Allah ka yayi mana, ka kawo mana sauƙi. Allah ya ji kan waɗannan mutum 500 ko fiye da 500 da ba su ji ba, ba su gani ba, a asibiti suna jinya, aka kashe su, mutum 500. Kuma ma dan sharri da yake dama ɗabi'ar Yahudu kenan, wai kuma yanzu suna so su jefi musulmi. Kamar kai ne da hankalinka da komai da kake ƙoƙarin kare gidanka, kai ka ɗauki kuma makami ka ƙona gidanka. Wannan hankali zai ɗauki wannan magana? Bayan an tabbatar masu kimiyya sun gano ma ga makaman irin wato samfurin na ƙasar wato Isra'ila ne da Amurka su ne suka yi wannan. Wai yanzu ma suna so su murɗa wannan magana. Wanda aka yi wannan gilla, Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya su cikin shahidai, da kuma waɗanda suke ta kashewa wanda ba wanda ya san adadin su sai Allah. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara lafiya ga kuma wanda suke cikin halin rauni iri-iri daban-daban. ‘Yan uwa musulmi, ku farka. ‘Yan uwa musulmi, ku farka, ku farka, ku farka, ku yi taimako gwargwadon iyawarku. A yau akwai wato shafi-shafi da za ka iya wato aika kuɗi na taimako. Za ka iya, suka ce in ka ba da dala 100, wato shikenan za ka iya ci da kaza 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 gwargwado. In ma baka iya ba, to maza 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 mu daga tafi kanmu muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, muna masu zub da hawaye, muna masu alhini, kunanmu su la'asar, mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, don Allah ya kawo mana buɗi, Allah ya yaye mana, Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi. Mu dimanci ya zal jalali wal ikram, mu dimanci hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu lizimci la haula wala quwwata illa billah ya hayyu ya qayyum. Yau ranar Juma'a ce, tsakanin la'asar da magriba ana amsa addu'o'i. Ka zauna inda gaske kake, wallahi ka samu lokaci kai addu'a, ka roki Allah, Allah ya yaye wa ƴan uwan wannan musiba, Allah ya yaye mana masifa, Allah ya yaye mana bala'i, Allah ya yaye mana cutattaki, Allah ya yaye mana kunci, Allah ya yaye mana damuwa, Allah ya yaye mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Ya Allah, a wannan lokaci da kake amsa addu'ar bayi, muna tawassuli da wayannan ibadu, muna kiranka cikin kyawawan sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Allah, kai ne buwayayyen sarki. Muna roƙonka Allah, kai ƙasa-ƙasa da Isra'il. Allah, ka la'ance ta. Allah, ka la'anci uwar gidanta. Allah, ka kyakketa tattalin arzikinsu. Allah, ka ɓadda basirarsu. Allah, ka sa makaman su yi aiki a kansu. Allah, ka tona asirinsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa kan musulmi. Allah ya haɗa kan musulmi. Allah kuma ya yaye mana. Allah ya sa mu ƙarshen waɗannan bala'o'i lafiya. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamkum Allah.